Ta faru ta ƙare, Kotun Ƙolin Najeriya ta baiwa ɓangaren David Mark gaskiya a rigimar shugabancin ADC. A hukuncin da kotun ta yanke a ranar Talata ƙarƙashin Mai Shari'a Muhammad Lawal Garba, ta ce masu ƙarar su koma Babbar Kotun Tarayya domin ci gaba da shari'ar wadda ake yi, wato wadda Nafi'u Gombe ya shigar a baya. Alƙalan sun kuma yi watsi da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na cewa a tsaya inda ake, kuma a cire sunan shugabancin ADC ɓangaren David Mark daga shafin INEC. Abin da wannan ke nufi shi ne, Kotun Ƙolin ta soke umarnin da kotun ɗaukaka ƙara ta bayar na tsayawa a tsaya cak a inda ake, wato dai jam'iyyar ba ta da wani tsayayyen shugaba tsakanin Mark da Nafi'u. Kazalika, hakan na nufin an share wa shugabancin David Mark hanya ya tsayar da 'yan takara a babban zaɓe mai zuwa, tare da tabbatar da ganin alamar jam'iyyar a takardar kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓe. To sai dai tsugunne ba ta ƙare ba. Yanzu babban ƙalubalen da ke gaban jam'iyyar shi ne yi wa dukkanin jigajigan jam'iyyar da aka tara adalci ta hanyar fitar da 'yan takarar da kowane ɓangare zai kawo, tare da ƙarƙare waccan shari'a da aka ce a je a ƙarashe da Nafi'u. Sannan uwa uba, hankali ya karkata ga ganin yankin da jam'iyyar za ta kai tikitinta na takarar shugaban ƙasa, kudu ko arewa.